Bari mu danna mu ji abin da shi fasto yake faɗa, kama yadda shi wannan ya ɗauko yana dannawa.
Daga cikin abin da da yawan malamai idan suna magana yanzu a social media ɗauka suke yi daga su sai ɗalibansu ko a ɗakinsu suke magana. Ba sa la'akari da duniyar da ake ciki yanzu. Ko a ɗakin ka ka shiga ka kafa kyamara kai kaɗai, in dai a social media maganar za ka fita, to ka ɗauka cewa da miliyoyin mutane kake magana. To sai ya zamanto ba sa la'akari da a nan yankin namu akwai adadi na mutane da yawa waɗanda suna jin Hausa, kuma ba addinin muwa ba ɗaya da su ba ko sai zamanto ba sa kiyaye alfazin da za su faɗa.
To kun ji shimfiɗar da yake yi, cewa ya kamata mu dinga yin la'akari cewa akwai waɗanda ba musulmi ba kuma suna jin Hausa. Da haka hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana game da makomar mahaifansa, ya kamata waɗannan hadisai a ɓoye su, kada a faɗe su a social media saboda kada Kirista su ji. To kaga iyakacin wannan statement naka, bawan Allah Asadu, iyakacin wannan statement naka ya tabbatarwa da al'umma jahilcinka, ya tabbatarwa da al'umma cewa kai ma baka gama fahimtar musuluncin ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha ghairu, kai ma baka gama fahimtar addinin musuluncin ba. Kana kallon addinin musuluncin kama wani kulaf ne na bal, kama ana wani tattaunawa da Manchester da wane ne ake cewa, kama wani kulaf ne na ƙwallo. Wato mu ɓoye sirrikanmu, mu musulmi muna da wasu sirrika da muke ɓoyewa, muna da wani sirrika da muke ɓoyewa wanda abun kunya ne wanda ba musulmi ba ya ji. Addinin musulunci ne muke da wani abu da muke ɓoyewa, muna kunyar wanda baya cikin musulunci ya ji. A ƙarya ne, babu wani abun kunya a cikin addininmu na musulunci. Babu wani abu da ayar Qur'ani ta tabbatar ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu suka tabbatar da zai zama abun kunya ne ga musulmi, har wani abu ne wanda in wanda ba musulmi ba ya ji, to kama ya ga wata al'aura ce ta musulunci da musulmi. Akwai wani abu da za a ɓoye? A haba da Allah, babu abun kunya cikin addinin musulunci ko kaɗan. Ba mu da wani abun kunya, ba mu da wani abu da muke tsoron wanda ba musulmi ba ya ji. Ga Bukhari, ga Muslim, ga Qur'ani, ga tafsiri, muna fassara su da dukkan, ana fassara su da duk wani yare na duniya. Littafin Sahihul Bukhari akwai shi da yaren Turanci. Bukhari da Muslim ɗin nan an fassara su da Turanci, an fassara su da Indiyanci, an fassara su da Faransanci, an fassara su da duk wani yare da ka sani na duniya. Shi ma Ƙur'ani haka, an yi tarjamar ayoyin Ƙur'ani da duk wani yare da ka sani na duniya. Babu wani hadisi da musulmi yake jin kunyar wai wani wanda ba musulmi ba ya gani. Ba mu da wani abun kunya, malam. Ka gane? Idan kana tunaninka na hauka da rashin lissafi, da Allah ka dinga sanin abin da zaka faɗa. Mu addinin musulunci ba mu da wani abun kunya, ba mu da wani kuma abu da muke ɓoyewa mu a musulunci. Ba mu da wani abu da muke ɓoyewa muke jin kunyar wanda ba musulmi ba ya ji. Wai mu san cewa wai muna magana a social media, wai mu dinga mu ɓoye ne, mu ɓoye inna abi wa abaka finnar. Wani abun kunya ne? Wani abun kunya ne kake gani? To in haka ne, me yasa ba za mu goge ayoyin da suka ce mahaifin Annabi Ibrahim Azara suka ce dan wuta ba ne? Kaga wannan shi ma abun kunya ne. Annabi Ibrahim kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kaga mahaifinsa shi ma kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nasabarsa a ƙarshe tana tikewa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Ibni Azara wa huwa Tarah, laƙabinsa ne Azara, sunansa kuma Tarah, kama yadda malaman tarihi suka tabbatar da malaman tafsiri. To wannan Tarah ɗin mushriki ne, arne ne, Allah ya ce ɗan wuta ne.
Kuma mahaifi ne ga Annabi Ibrahim, kuma kaka ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan ayar ita ma, Asadu, ya kamata ka ba mu shawara. Duk wata aya da take cewa Annabi Ibrahim mahaifinsa dan wuta ne, to wannan shi ma abun kunya ne ga musulmi da musulunci. Asadu, ya kamata ka ba mu shawara mu goge irin waɗannan ayoyi da suke maganar cewa mahaifin Annabi Ibrahim bai yi imani ba kuma ɗan wuta ne. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabal jahim. Wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iya, falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu, inna Ibrahima la'awwahun halim. An ce mahaifin Annabi Ibrahim ɗan wuta ne, mushriki ne, aduwwun lillahi, maƙiyin Allah ne, kuma mahaifin Annabi Ibrahim kaka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To an ce ɗan wuta ne. To wannan kaga shi ma abun kunya ne, ya kamata a ɓoye waɗannan ayoyin. Me ra'ayinka, Asadu? Da Allah, in za ka yi magana game da addini, kai ni fa na jima fa da yankewa cewa bawan Allah nan, wallahi tallahi, da za a samu waɗanda za su yi masa gata, kuma da zai ji nasihar da za a yi masa, wallahi tallahi da kamewa zai yi game da magana game da addini. Wallahi tallahi, wallahi sai ya fi ma rufin asiri. Na rantse da girman Allah, wallahi sai ya fi maka wajen Allah, sai ya fi maka duniyarka, sai ya fi maka a lahirarka. Wannan malinta da kake yi da ƙarfin tuwo kawai, da ƙarfin tsiya za ka zama malami a addinin musulunci, wallahi tallahi ɓarnar da kake yi tana da yawa. Wallahi ɓarnar da kake wa al'umma tana da yawa. Wallahi shirinka shine mafi alkhairi. Bari kun ji rashin faɗar da yayi, bari ku ji sauran zancen.
A kiyaye alfazin da za su faɗa wajen da za su yi. Na ga can kun ga wani fasto kwanan nan yanzu ya ɗauko kadiyar iyayen Annabi yana bi yana tattauna ta. Saboda daga ina aka samu matsala? Daga wajen mu. Eh, wasu sun mayar da kadiyar.
Me matsalar da aka samu daga wajenmu? Karanta waɗannan hadisai da imani da su yanda malamai suka yi sharhin su, yanda malamai suka fahimce su ba tare da saɓani ba a tsawon tarihi na shekara 1000 da wani abu, imani da waɗannan hadisai shine matsala? Wannan matsala ce, matsala ce wannan a wajen mu musulmi, mu yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa, mu karantar wa al'umma abin da manzon Allah ya ba da labari, mu gazgata. Wannan matsala ce? Yanzu gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsala ce a wajen mu? Yanzu mu gazgata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, mu tabbatar, mu ce mun yi imani, mun yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa, mun yadda yanda malamai suka fahimta suka yi sharhi sama da shekara 1000 da suka wuce. A tsawon tarihin addinin musulunci ana ta sharhin waɗannan hadisai, ana tabbatar da cewa ga makomar iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yanda manzon Allah ya faɗa. Wannan matsala ce? Karanta waɗannan hadisai da tabbatar da su matsala ce? Kai da ka ƙaryata hadisan, ka iya kawo maganar wani malami ɗaya in ka ɗauki Alkasim Hotoro da Suyuti? Malamanka guda biyu na sani waɗanda suka gabace ka wajen rusa hadisan ko yi musu tawili, daga Suyuti a ƙarni na 10 ko ƙarshen ƙarni na 9, sai kuma malaminka wannan Alƙasim Hotoro. Shi kuma Alƙasim Hotoro da ya zo, ya ji kunyar a ce ya dogara da abin da Suyuti ya faɗa, sai ya yi raddi ga shubuhat ɗin da Suyuti ya kawo na sukan hadisin Anas, hadisin Hammad ibn Salama an Sabit ibn Aslam al-Bunani an Anas. Sai ya yi raddi ga Suyuti kan abubuwan da ya kawo, sannan sai ya kawo nasa shubuhohin ba tare da magabaci ba. Shi ma malamin ka Alƙasim Hotoro ai ya soki hadisan ba tare da yana da magabaci ko guda ɗaya a tarihin addinin musulunci ba. Baka ga har yanzu ya ja baki ya yi shiru ba? Baka ga har yanzu bai sake cewa komai ba? Baka ga har yanzu bai sake magana ba?
An ce ya kawo malami ko ɗaya, a ɗauke Suyuti a tarihin addinin Musulunci, a ɗauke Suyuti, a kawo mana malami ɗaya amintacce a wajen al'ummar musulmi wanda ya taɓa musanta abin da hadisan suke nunawa game da makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu. Nan muka karanta har Alqadi Iyad mai littafin Ashifa, suna nan yan ɗariƙa suna karanta littafin fi ta'rifi huquqil Mustafa, sun ce ba ma littafi wanda ya kai littafin Alqadi Iyad bayani game da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma darajar manzon Allah. Alqadi Iyad ya yi sharhin Sahihu Muslim. Da ya zo kan waɗannan hadisai, Alqadi Iyad ya tabbatar da abin da manzon Allah ya tabbatar game da makomar mahaifansa. Alqadi Iyad shi ma yadda da waɗannan hadisai, bai musunsu ba. Shine ai Asadu, mu tambayar mu har yau kun kasa amsa ta, har yau kun kasa amsa wannan tambaya da muke muku. Dan girman Allah ku kawo mana magabaci guda ɗaya da kuke da shi akan ƙaryata waɗannan hadisai da ƙaryata abin da suke nunawa. Ba ku iya kawo komai ba, ba ku iya kafa wata hujja ba. To me zai sa a ajiye hadisan da kun kasa sukansu da ilimi, kun kasa kawo ilimi wanda za a saurare ku, sai maganganu na shirme wanda baka da wani isnadi in ba Alkasim Hotoro ba? Daga wajen Alkasim Hotoro kawai ka same su. Ina ba ta muna fahimta, shi kuma daga aljihunsa ya ɗebo.
Daga wajenmu, eh, wasu sun mayar da kadiyar, shi kansa yana mamakin yadda mutum zai dage cikin abin da yake faɗa, ce da su ne suka faɗa wa annabin musulmi wannan magana, da zo ne ya miƙi ya ce sun zagi annabin, amma musulmi.
To yanzu mu ne muka faɗa, Asadu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Asadu, kana da aƙidar cewa akwai wanda ya isa ya ce ga ɗan wuta ga ɗan aljanna ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi makomar iyayensa, kuma shi kaɗai ya isa ya ce ga ɗan wuta ga ɗan aljanna, ko kuma mu ne? Mu ne muka ce ga makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa? A'a, wai fastan yana cewa wai da su ne suka faɗa, wai da an ce sun zagi manzon Allah. To wai ma me bambanci ma tsakaninka da wannan fasto ɗin? Ba wai kafirta ka nake ba, ba kafirta ka nake ba, amma ina ganin ta fuskar ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa, ta wannan ƙaryata waɗannan hadisan, gaskiya ta wannan fuska kusan ɗaya kake da kai da fasto ɗin. Yanda fasto yake ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba annabi ba ne ma, shi fasto Kirista arne yana ƙaryata manzon Allah ne, bai yadda manzon Allah ma manzon Allah ba ne. Shi yasa ni ba zan danna maganar fasto ba, domin bai kai ma ni in danna maganar sa in yi raddi ba. Mutumin da bai ma yadda cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ba ne, kuna ganin jama'a ya kamata mu ɓata lokaci ko minti ɗaya wai mu danna maganar sa, wai za mu masa raddi? Wai arne, wai fasto. Wannan ni ko minti ɗaya bai kai in bashi ba. Amma kai da ka ɗauko maganar fasto ɗin kake dannawa, kai ne ya kamata mu bawa amsa. Amma mutumin da ya ƙaryata mana manzan Allah, manzan Allah a wajensu maƙaryaci ne. Manzan Allah ya ce shi manzan Allah ne, inni rasulullahi ilaikum. Manzan Allah ya ce musu ni manzan Allah ne zuwa gare ku. Kirista, arna, mushrikai, zindiƙai, arna, tsinannu sun ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana ganin za mu iya danna sautin wanda yake ganin Annabi Muhammadu a matsayin maƙaryaci? Kana ganin ni zan iya daurewa in danna sautin sa an saurare shi? Kana ganin wanda yake wa manzan Allah kallon maƙaryaci, wanda ba Allah ne ya aiko shi ba, yayi ƙarya ya ce Allah ya aiko shi, wanda yake wa manzan Allah wannan kallon, kana ganin ni zan iya sauraron sa? Kuma zan iya ɓata wa 'yan uwana musulmi lokaci in ce ku zo za mu saurari maganar wani arne tsinanne? Kana ganin zan iya ɓata wa 'yan uwana lokaci in ce su saurari wani tsinanne, zindiki, arne mai kallon manzan Allah matsayin makaryaci? Kai da kake iya sauraron sa.
Kuma abin takaici da baƙin ciki, ka sa riga ta malinta, kana hauka, kana shirme, kana ɓarna cikin addini daban-daban. Kai ya kamata ni in bawa amsa, amma wannan mai bautar cross ɗin, wannan mai bautar cross, musamman ma waɗannan Kirista Hausawa ɗin nan, waɗanda gaskiya ba ƙananan la'antattu ba ne, manya-manyan tsinannu ne marasa albarka. Wasu ba fa wani abu ne kawai bai shigar da su wannan kiristancin ba, wai ɗan abin da ake zuwa a raba musu ne, shinkafa kwano ɗai-ɗai, a ba su wane ne, ko magani ko allurai ko paracetamol ko menene. Akan wannan wai suka shiga addinin, wai Allah yana da ɗa. Akan wannan wai suke ƙaryata manzon Allah da a ba su paracetamol. Waɗannan tsinannu, duk faɗin Najeriya ma akwai la'antattu irin waɗannan kiristan Hausawa. Waɗancan na kudu ma ka ce su an haife su cikin kafircin ne, amma waɗannan kiristoci Hausawa waɗanda suka tashi a nan arewacin Najeriya, inda addinin Musulunci ya kafu, ya shiga birni da ƙauye, ya shiga ko'ina, aka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mutane suka rungumi addinin Musulunci, suke sallah birni da ƙauye, ake azumi, ake tauhidi. Amma saboda waɗannan mutane tsinannu ne, la'antattu, musamman wannan tsinannen fasto ɗin, wani tsinanne, bakinsa kama na jaki ko jaka, bakinsa mai kama da bakin jaka, wani tsinanne yana magana yana karkata baki, arne zindiki. Ni wannan kana ganin zan iya sauraron sa ko minti ɗaya? Kai ne dai mai matacciyar zuciya, kai ne dai da ke ɗan iskan gari ne kai, mara alaƙa da ilimi. Kai ne zaka iya zama ka saurari fasto mai bakin jaka ɗin nan, ɗan iska mai kama da abin nan a bakin abin nan. Kai ne zaka iya zama ka saurari wani arne wanda yake kallon manzo Allah a matsayin makaryaci, har ka tsaya ka saurare shi, kuma wai har ya zama hujja na cewa wai a ƙaryata hadisan manzon Allah ko a ɓoye su. Ai kai ne ya kamata a yi a bawa amsa, ba fasto ba. Wani fasto za mu tsaya magana kansa?
Musulmi wannan magana da zo ne ya miƙi ya ce sun zagi annabi, amma musulmi ne zai zo ya dage.
Yanzu musulmi ne suka faɗi wannan magana ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? A aƙidar mu ta musulunci ba wanda ya isa ya ce ga ɗan wuta ga ɗan aljanna sai manzon Allah. Yanzu Asadu dama kana kallon wai mu ne muka faɗi wannan maganar ba manzon Allah ba? Kana ganin mu ɗin nan mun isa mu ce wai ga ɗan wuta ga ɗan aljanna? Kana ganin mu ne muka fahimci wannan kawai, mu ne muka zo muka faɗa? Idan fahimtar mu ce mu ne, kawo mana malami ɗaya mana a tarihin addinin musulunci wanda ya saba mana. Kawo malami ɗaya a tarihin addinin musulunci. Ka ce Shankiti, na ce ƙarya kake yi. Ga Adwa'ul Bayan, ƙarya kake yi. Shafi na 643 zuwa 654, ƙarya ne. Ba inda ma Shankiti ya yi magana kan waɗannan hadisan, ba inda Shankiti ya tattauna kansu. Abinda Shankiti yake magana kansa daban, ƙarƙashin wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Ya tattauna kan saɓanin malamai kan cewa akwai ahlul fatra ko ba ahlul fatra. Amma wai wannan ɗan tahaluki yazo yana danna wai maganar fasto, wai yana nuna cewa wai musulmi ne ma kawai suka zo suka ce wai ga makomar iyayen manzon Allah. Akwai wanda ya isa duk duniya, duniya da lahira, akwai wanda ya isa ya ce ga ɗan wuta ga ɗan aljanna, babu maganar Allah, babu maganar manzon Allah? Wa ya isa?
Ya dage ita shi a tafau dole sai an yarda cewa iyayen annabi na wuta.
Ya dage? Ban gane ya dage ba. To kawo mana wata hujja wacce ta nuna saɓanin haka. Ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga maganganun malamai shekara 1000 a tarihin addinin musulunci, babu wanda ya taɓa saba wannan sai Suyuti a ƙarshen ƙarni na 9. Malamai suka taru suka yi masa raddi cewa abin da ya faɗa babu hujja a ciki. Har malamin ka Alƙasim Hotoro ya raddi ga Suyuti cewa duk abin da Suyuti ya faɗa shirme ne, kama kama ne. To amma kana ganin mu ajiye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ajiye fahimtar malamai da magabata, Mu zo mu fita ka fahimtar. In ba haka ba, mu ne muka ce iyayen manzon Allah suna wuta? Akwai dama wanda ya isa ya ce ga ɗan wuta ga ɗan aljanna ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Akwai wanda yake cewa ga ɗan wuta ga ɗan aljanna ba manzon Allah ba? A'a. Wannan abin takaici da yawa yake jama'a. Na gaya muku ni ba zan iya sauraron wannan mai bakin jakar ba, wannan arne ka wato marar alaka da addinin musulunci. Ni ba zan iya kunna fasto in yi magana kan fasto ba, yadda kawai tsine masa albarka, Allah ya ƙara nisantar da shi daga rahamarsa. Musamman na gaya muku waɗannan Hausawan da suke shiga addinin Kiristanci ba su da wani uzuri da zaka iya musu. Tsinannu ne kawai, tsinannu ne kawai. Ba wani uzuri da zaka yi wani Bahaushe Kirista, ba wani uzuri da zaka yi musu. Tsinannu ne kawai. Kalmar Allah ce ta tabbata a kansu. Tsinannu ne kawai, ba yanda za ku yi da su. Amma ba haka ba, a nan arewacin Najeriya ka tashi ka ce mun kai Kirista ne kuma Bahaushe, kuma wani tsaya wani saurare ka saboda kawai ba ni da aikin yi. Haba da Allah, wai har wai Kirista, wai pastor yana buƙatar amsa. Haba da Allah, haba jama'a, babu wani abu da ya rage. Idan akwai wasu abubuwa da kuke ganin ya kamata a yi ƙarin bayani a kansu, za a iya kiran mu, amma ba ta lambar da aka saba kiran mu ba da Allah.